Alhamdulillah jama'a, yau ne aka yi zama na farko a ƙasar Australia akan sabanta yarjejeniya da ko kuma sa hannu da jaddada yarjejeniya tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci, wanda yau ne jami'an Jamhuriyar Musulunci suka isa Australia da kuma jami'an ƙasar Amerika, wanda aka tattauna akan abubuwa da dama. Sai dai a wannan tattaunawa fa ba a kai ga matakin tattaunawa akan yarjejeniyar nukiliyar Jamhuriyar Musulunci ba. An tattauna akan abubuwa da dama, akan yadda Lebanon za a tsaye da yaƙin Lebanon da kuma kanta ita Palestine ɗin. Duk da dai Palestine akwai ƙasar Turkiya da kuma ƙasashen Larabawa sun ce a bar musu wannan yankin su ne. Duk da an bar musu, mun ga irin yadda suke kai mugayen hare-hare a Palestine a cikin 'yan kwanakin nan, wanda sun tabbatar da cewa idan Iran kuma ta sa hannunta a Palestine, yanda za a tsagaita wuta a Lebanon, wanda a yanzu haka an tsagaita ba a kai hari, to haka Palestine ɗin ma. Amma Turkiya ta tsaya ta ce a bar mata Palestine nan take, ta ce a bar mata, da kuma sauran ƙasashen Larabawa, wanda mun san duk ba ƙasar jamhuriya, duk ba ƙasar mamaya dama ne wajen mamayar Palestine da kuma kai musu hare-hare. Ba su so ƙasar Iran ta shiga hannu ba. To an ci gaba da yarjejeniya akan kuɗaɗen Iran da za a jawo mata da su, da kuma sa Lebanon da kuma samun zamantakewar kuɗadenta da kuma harkar kasuwanci da kuma abubuwa dai da dama wanda aka tattauna, wanda ba a kai matakin nukiliya ba dai, matakin jaddada makawamanmu da kuma tsayar da makawamanmu da kuma yadda za a tattauna wajen yadda babu ba a sake kai hari, wanda an yi shi lafiya an gama lafiya a ƙasar Australia. Sai dai ba wannan tattaunawan ne ta ba duniya mamaki ba ko kuma ta ɗauki hankalin duniya ba. Bayan an gama wannan taron gabaki ɗaya, akwai hoto da ake tsayawa wanda za a ɗauka a yi tsakanin 'yan wannan ƙasa da kuma 'yan wannan ƙasar, matsayin an samu daidaito, za a miƙa hannu a yi musabaha, a miƙa takardu, wanda an yi da jami'an Jamhuriyar Musulunci wayanda aka tura su su gudanar da wannan abin sun ƙi yadda. An buga, an buga, sun ce su ba za su iya yin hannu da hannu wanda ya shahadatar musu, wato da Sayyid Ayatollah Khamenei ba, wato shugaban dakarun juyin juya halin musulunci, wato marigayi kenan. Suka ce su ba za su iya sa ido ko kuma su kalli wanda ya yi musu sanadiyar mutuwar maulanmu ba, wato Sayyid Ayatollah Khamenei, ba za su iya sa ido su kalle sa ba. Kawai dai a yarjejeniya suka ce wanda su ba wai yaƙin ne suke gudu ba fa, su kawai wannan maslahar sun yi ta ne saboda maslahar Middle East gabaki ɗaya da kuma dakarunmu na musulunci na Lebanon da kuma sauran ƙasashe. Amma in ba dan haka ba, wallahi ba a isa a ce a zo a zauna kujera ɗaya da 'yan ƙasar America da kuma 'yan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba. Suka ce abokanan gaba ne da su da su har abada. Wanda aka yi 'yan jarida da su ɗin suka yi a yi irin musabahan nan ta kama hannu wa na ana an yarjejeniya, an zauna, shikenan, komai ya wuce, babu faɗa, wanda suka ƙi yadda. Suka ce abun kunya ne su yi musabaha da waɗanda suka kashe musu shehunsu, sai a suka kashe musu malamin su, wato malamin mu, sai kai musu hari babu ji babu ba gani, wanda ta sanadiyar yaudara da kuma cin amana da kuma zamba cikin aminci, a ce yau 'yan ƙasar su a nuno mu suna hannu da 'yan America. Suka ce abun kunya ne. Suka ce abun da ya kawo mu mun yi, mun sa hannu, kun sa hannu, walillahi alhamdu, kowa kama hanya a tafi. Amma su ba za su iya yadda a yi hoto da ɗan American da su ba, wanda ya shahadantar musu shugabansu, shugaban ƙasarsu, kuma ubansu, kuma uba a musuluncin duniya ga baki ɗaya, kuma zaki wanda ko yake so ya karkaro wa duniya yanci. A ce yau ƙasar America ta shahadantar da su, kuma a ce yau wai an yi wani sulhun da za su zo su yi hoto, su yi hoto har a yi bidiyo, gashi ya babu wannan. Ce babu wannan, babu, ba za su taɓa yin haka ba. Kawai sun kawo wannan maslahan ne ba don komi ba, saboda ci gaban Middle East da kuma ƙasashe da suka dame su akan sulhu. Amma babu wannan. An yarjejeniya, an zauna, an zauna. In kun ga dama ku riƙe, ku riƙe. Idan kuka karya, mu ma kuma za mu ci gaba da karyawa. Abinda wakilan Iran suka gaya wa waɗanda suka so su tirsasa su a Australia a yi hoton su tirsasa su, suka ga dai yanzu dai abin da ake fama a kai shine ana ganin cewa kawai dai kamar Iran ta sa hannu ne bai shiga zuciyarta ba, kawai dai kamar tana biyo ƙasar America ne, ba abin ya shiga a cikin ranta ba ne. To saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya da kawo kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Bayan mugayen hare-haren da ƙasar Ukraine ta kai ƙasar Rasha, wato watatan manta a kwanakin baya, wanda ana tunanin cewa tun da ake yaƙin nan ba a taɓa wa Rasha ɓanna irin wannan ba. To a jiya da daddare zuwa yau ɗin nan ƙasar Rasha ta kai mugayen hare-hare wato a ƙasar Ukraine, amma kuma ita ba matatan mai ta kai ba ko kuma wani sansanin sojoji. An ce ta zaɓi guraren da ake tunanin cewa a nan shugaban ƙasar Ukraine yake da kuma wasu makarrabai na Turai wanda suke taimaka mai wajen yaƙar Rasha.
Wanda an ce duk guraren da jiya ƙasar Ukraine, ƙasar Rasha ta kai Ukraine hari jiya, ba wai ta kai hari wajen karya tattalin arziki bane ko kuma sansanin sojoji ko kuma lalata makaman yaƙi bane. A'a, an ce ana tunanin cewa ma akwai guraren da ta kai hari wanda jaridu da yawa na ƙasar Rasha sun fitar da sanarwar cewa an samu shugaban ƙasar Ukraine a wannan harin da ƙasar Rasha ta kai jiya, wanda da yawa jaridu da yawa na ƙasar Rasha sun wallafa, wanda ana tunanin cewa an same shi, wato rayuwar shi ma take nema ga baki ɗaya ta kashe. Amma har yanzu a cikin jaridun wasan media sun tabbatar da cewa an kai hare-hare, amma ba su faɗi ga inda makomar shugaban ƙasar Ukraine, wato Zelensky, yake ba har yanzu. Amma jiya ta kai mugayen hare-hare inda ma ake tunanin cewa tsaro, akwai matakan tsaro a wannan gurin na kariya na me da me. Wato jiya ta tarwatsa wannan gurin, ta kai mugayen hare-hare wannan guraren. Wato waje na farko ta hari shugaban ƙasar Ukraine ne, waje na biyu kuma ta hari inda ake turo sojojin, wato sojojin ƙasashen waje irin su Germany da su Faransa da dai saura, wanda nan ne ake turo su wajen yadda za su ke tsarawa Ukraine yaƙi, take kai wa Rasha hari, wanda ita Rasha tana ɗaukar Ukraine kamar a matsayin ƙasa ɗaya ne, kuma tana so ta gajiyar da su ne, ba yaƙin za ta yi gadan-gadan ba, saboda tana tunanin cewa Ukraine ta ce asali ma ta ce, tunda a cikin kaso uku ta karɓi kusan kaso biyu a cikinta. Amma dalilin harin da aka yi mata shekaran jiya, shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, ya fusata, ya sa an kai mugayen hare-hare, an nufi gurare daban-daban. Wato wannan guraren kuma ana da yaƙinin cewa an kashe manya-manyan sojoji da manya-manyan masu sa ido na Ukraine, wanda da manya-manyan masu sa ido na Ukraine wanda suke taimakawa shugaban ƙasar Ukraine. Asali ma ana tunanin cewa har da shugaban ƙasar Ukraine a wannan gurin. To Ubangiji Allah sa mu dace. Yanzu dai muna jira mu ga sauran jaridu ko zuwa anjima ya tabbata an kai mai harin ne ko kuma ya escape ne ko kuma dai ya ne. Muna da muna bibiya. Allah.
Yake shirin faruwa ne a ƙasar Qatar da kuma ƙasar Bahrain. A cikin daren nan an ji ƙaran fashe-fashe a matatar gas ta Qatar, kuma haka aka ji wannan karan a wani babban abin fashewa shi ma a Bahrain, wanda har yanzu ba a tabbatar da hari ne aka kawo ba. An san da hari ne, amma har yanzu ba a tabbatar daga inda aka kai harin ba. An san dai Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai hari ba a daidai lokacin da ta yi alkawarin cewa yaƙi ya ƙare tsakaninsu da ƙasar America da kuma Middle East. Amma an fi mai da tunanin da an fi mai da wannan kai hare-haren ga ƙasar, wato ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ba ta ƙaunar sulhun nan, kuma ba ta so a yi sulhun nan, kuma ta tabbatar da cewa wannan sulhun da ƙasar America ta dage sai an yi shi, wato Trump ba shi shi kaɗai ya aiwatar da wannan abun ba, akwai ƙasar Qatar da kuma sauran ƙasashen Middle East baki ɗaya wanda suka haɗa kai suka tabbatar da cewa yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ba zai taɓa kawo musu nasara ba, sannan nasarar da suke tunani za su samu ba za su taɓa samu ba, wanda hakan ake tunanin cewa ƙasar a ƙasar ba ƙasar mamaya ta zuciya wanda tana niyyar ta fasa uban kowa ma ya rasa, tunda an tabbatar da cewa ita ba za ta haƙura ba, sannan kuma ta tabbatar da cewa ba ta ƙaunar sulhun nan, sannan kuma tana tunanin cewa idan ƙawayenta suka taya ta, wato makotanta da kuma ƙasar American, za ta kawo ƙarshen ƙasar mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda kuma an gwada ba abin da suka gani sai rashi, sai asara da kuma rashin da rayuka da rashin rayuka, wanda dukkan su ba wanda zai ce ga wata nasara da suka samu a daidai lokacin da suka nema kansu mafita, suke ganin cewa wannan sulhun da kuma a zauna lafiya shine yaki, wanda ita ƙasar mamaya daman ta fito ta tabbatar da cewa zaman lafiya fa a Middle East, muddin in ba ita ce jagora ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba za ta taɓa bari ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta zama shugaba a wannan ƙasashen ba. In kuma hakan ya yiwu fa, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Yani ko da dai an yi shiri da Jamhuriyar Musulunci, to fa akwai wani sabon yaƙi na zagon ƙasa wanda ƙasar mamaya za ta dinga yi wa wa'annan ƙasashen, wanda za mu iya gaya muku cewa babu wani sirrinsu da bata sani ba, babu wani wajen sirrinsu na ƙasar wanda bata sani, wanda asali ma sirrukan ƙasashen gabaki ɗaya hannunta suke. Kuma gashi yau ta kai ta kawo suna tana ganin cewa za su taimaka mata, wanda gashi nan da su ɗin da ƙasar American ɗin suna juya mata baya ga baki ɗaya, wanda a yanzu ta kai fagen cewa ita kaɗai ne take ƙoƙarin mai da agogo baya a daidai lokacin da kowanne yake ƙoƙarin juya mata baya ya bi hanyar sulhu. Sannan kuma sun ce fa su ba su tafi kamar tumaki ba. Me ma'anar ba su fi kamar tumaki ba? Tunda dai su ba haƙura za su yi su ajiye makamansu ba, kuma ko da sun ajiye makamansu, burinsu ba zai taɓa cika ba muddin in ba su ne iyayen gidansu ba. To fa dole ne sai dai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya. Sannan kuma in har suka tabbatar da cewa fa za su tafi, sun ce ba za su tafi kamar tumaki ba, dole tsarin da suka yi a Middle East, dole ƙasashen da suka shirya a Middle East, dole duk wani shiga da fita da suka shirya a Middle East, to dole fa
In ma masifar ce, to sai dai su gansu ga baki ɗayansu. Saboda haka dai yanzu za mu iya cewa yaƙi zai bar tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, zai koma tsakaninsu yasu yasu. To Allah ya sa mu dace.
Daga ɗakin tattaunawa da ƙasar Amurka zuwa fagen fama da abokiyar gaba, Iran ta zama zakaran gwajin dafi. A daidai lokacin da shugaban Iran ya kalli ƙasar Amurka ido da ido, ya daki teburin cewa ba gudu ba ja da baya kan haƙƙinsu na sarrafa makamashin nukiliya. Daga can cikin gidan abokiyar gabanta kuma, al'ummar Isra'ila sun fito karara sun wargaza ikirarin Firayim Minista Netanyahu, inda suka tabbatar da cewa tabbas Iran ce ta yi nasara a kansu. Masu sauraro, waɗannan su ne zafafan batutuwan da suka ja hankalin duniya a yau, kuma ku gyara zama domin jin cikakken labarin kai tsaye. Da farko bari mu fara daga batun rikicin makamashin nukiliyar Iran da ya shiga wani sabon mataki, inda a yau a daidai lokacin da ake shirin fara tattaunawa da Amurka a ƙasar Switzerland, shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya fito karara ya nuna musu iyakarsu. Ya bayyana cewa gwamnatin Tehran a shirye take ta ba da tabbaci a rubuce cewa ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba, amma fa su sani ba za ta taɓa sadaukar da abin da ya kira 'yancinta na asali wajen sarrafa sinadarin uranium ba. Waɗannan kalamai sun nuna irin gagarumin bambancin da ke tsakanin ɓangarorin biyu duk da yarjejeniyar fahimtar juna da aka kulla a kwanan nan. Ku saurari me yake faɗa. Ba za mu taɓa amincewa mu haƙura da wannan haƙƙi na sarrafa uranium ba, kuma dole ne su amince da hakan. Dukkansu sun san abin da wanda ake kira da shugaban Amurka ya faɗa a jawabinsa. Ya sauya matsayinsa 100% inda ya ce dole ne Iran ta miƙa wuya ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Cewa da yake Iran ba ta da hurumin yin wannan, ba ta da wani haƙƙi. Sannan ya sake yin jawabi ya ce Iran tana da damar yin hakan, wannan haƙƙinta ne. Wannan na nufin ya janye matsayinsa na baya gaba ɗaya, ya kuma amince da cewa ba za su yi watsi da haƙƙoƙinsu ba. Wanda masu sauraro, dangane da bayanan kuma da aka wallafa a shafin intanet na ofishin shugabancin Iran, Pezeshkian ya ce a kullum babban burin Amurka shine tabbatar da cewa Iran bata kera makamin bom ɗin nukiliya ba. Ya jaddada cewa Iran ba ta da matsalar ɗaukan alkawari a hukumance kan wannan buƙatar, inda ya kafa hujja da cewa a wasu lokuta da dama Iran ta sha nanata cewa ba ta yunkurin mallakar makaman nukiliya. Sai dai ya ja kunnen cewa kada su soma fassara wannan alkawarin a matsayin amincewa a gindaya musu sharuɗa kan sarrafa uranium, wanda Iran ke gani wani 'yancinta ne na ƙasa da ba zai yiwu a yi ciniki a kansa ba. Da yake magana gabanin sabon zagayen tattaunawar Amurka da Iran a Switzerland, Pezeshkian ya ce matsayin Iran ba zai sauya ba duk da yarjejeniyar wucin gadi da ƙasashen biyu suka cimma a farkon wannan makon. Ya nuna cewa da ƙarshe dole ne Amurka ta amince da haƙƙin Iran na sarrafa uranium, kuma Washington ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta haɗiye wannan gaskiyar. Amma sai dai shugaban na Iran ya nuna ƙwarin gwiwa kan yarjejeniyar fahimtar juna da aka sanya wa hannu tsakaninsu da Amurka. A cewar rahoton kamfanin dillancin labarai na Tasnim na Iran, Pezeshkian ya yi ikirarin cewa sharuɗɗan yarjejeniyar sun fi karkata wajen bukatun da Iran ta kaddamar. Sannan ya ce tasirin tattaunawar zai ci gaba da bayyana a nan gaba. Daga cikin nasarorin da ya jaddada har da kuɗin Iran kusan dala biliyan 6 da ake sa ran za a dawo mata da su, waɗanda a yanzu suke makale a ƙasar Qatar. Pezeshkian ya ci gaba da cewa tattaunawar ta sanya Amurka ta sassauta wasu tsauraran matakai da ta ɗauka a baya. Sannan bukatun da a baya suke ganin su a matsayin tsauraran sharuɗa a yanzu sun rikiɗe sun koma fahimta da amincewa da haƙƙoƙin Iran. Abin da ke nuna cewa tsarin diplomasiyyar wata babbar nasara ce a siyasance ga Iran. Wanda masu sauraro, waɗannan kalamai nashi na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke shirin shiga wani sabon mataki mai muhimmanci na tattaunawa da ake ƙaddamarwa a ƙasar Switzerland, wanda ke ƙarƙashin yarjejeniyar fahimtar juna da shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban na Iran Pezeshkian suka sanya wa hannu. Ana sa ran tsarin na kwanaki 60 zai duba tsarin makamashin nukiliyar Iran, sassauta takunkumi, batun tsaro a yankin da sauran takaddamar da ta jima tana faruwa. Sai dai yayin da bangarori biyan suka nuna ƙwarin gwiwa kan ci gaba da tsarin diplomasiya, yadda Iran ta kafe kan ci gaba da sarrafa uranium yana nuna cewa ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ake takaddama a kai har yanzu akwai sauran rina a kaba. Hakika wannan taron wata alama ce da ke nuna muhimmancin da Iran ta bawa batun, ganin cewa bangarori biyan sun mutunta alkawuran da suka ɗauka. Ko kaɗan ba burinmu bane mu sanya hannu kan wata takarda kawai sannan mu tunanin cewa ɗaya ɓangaren ne zai fara aiki da wannan takardar. Sai dai su sani, ta kowanne hali ba za mu taɓa yin watsi da kwarewa da kuma darussan da muka ɗauka a baya ba. A yanzu a matakin farko dai, sashi na ɗaya na yarjejeniyar muke kallo. Sashi na ɗaya yana magana ne kan tsagaita buɗe wuta ta kowanne ɓangare, kuma shine wanda ke magana kan tsagaita buɗe wuta ta kowanne ɓangare, ciki har da ƙasar Lebanon. Wannan sashi yana da matukar muhimmanci a gare mu. Dole ne mu jira mu ga abin da tattaunawar za ta haifar nan da gobe in Allah ya yarda. Amma babban burinmu shine mu tsaya kai da fata wajen ganin sauran ɓangarorin an aiwatar da su kamar yadda yake a rubuce a cikin kunshin yarjejeniyar fahimtar juna ta ranar 18 ga watan Yuni. A yanzu haka mun shirya gudanar da taron yini guda, kuma tsarin zai kasance kamar haka. Safe za mu gudanar da tattaunawa a sirrance tsakaninmu da tawagar 'yan asalin ƙasashen Pakistan da Qatar a matsayinsu na masu sasantawa a wannan yunkurin. Da yamma kuma za mu gudanar da taro na ɓangarori huɗu wanda zai ƙunshi tawagar wakilan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ta Amurka tare da halartar wakilan ƙasar Pakistan. Wanda kamar yadda na faɗa a baya, wannan taron wata alama ce da ke nuna jajircewar Iran kan buƙatar ganin an sa ido don tabbatar da ɗaya ɓangaren yana cikin alkawarinsa. Ko kaɗan ba ma nufin sanya hannu kan takarda ba tare da sa ran aiwatar da ita kai tsaye daga ɓangaren mu ba. Amma fa ba za mu taɓa manta abubuwan da suka faru da mu a baya ba duk inda muka shiga. Lokaci guda kuma, wasu sassan yarjejeniyar suna buƙatar gudanar da wasu matakai na share fage da tsare-tsaren nazartarwa wanda shi ma za a bi kadunsa, musamman ma batun bayar da samun kuɗaɗen Iran da aka riƙe ko aka daskarar, da kuma tattaunawa dangane da bayar da takardun izini da suka dace don sayar da man fetur ɗin Iran. Waɗannan abubuwa ne da suka shafe lokaci ana tattaunawa a kansu tun lokacin da ake kan gudanar tattaunawa kan ƙa'idojin yarjejeniyar. Don haka a yanzu ya zama wajibi mu ga sakamakon wannan tattaunawar domin tabbatar da cewa an aiwatar da waɗannan sassa yadda ya kamata a aikace. A gefe guda kuma, masu sauraro, idan muka leka cikin Isra'ila, za mu ga wani abin al'ajabi na fitowa, wanda kuma ya zame wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ciwon kai a fagen siyasa. A daidai lokacin da zanga-zangar neman yin murabus ke ci gaba da ruruwa a sassa daban-daban na ƙasar, wani sabon binciken jin ra'ayin jama'a ya nuna cewa mafi yawan 'yan Isra'ila ba su gamsu da yadda aka gudanar da yaƙin Iran ba. A cewar binciken da cibiyar Agamon ta gudanar tare da haɗin gwiwar Jami'ar Hebrew, wanda kuma jaridar Times of Isra'ila ta rawaito, mafi yawan mutanen da suka tuntuɓa sun bayyana ƙarar cewa Iran ce ta fito da nasara a wannan rikicin, ba Isra'ila ba. Alƙaluman da binciken ya fitar sun bayar da mamaki matuƙa. Sama da kaso 92 na waɗanda aka yi binciken a kansu sun ce gwamnatin Tehran ce ta yi nasara a wannan yaƙin, wanda wannan ya zama wani gagarumin sakamako da ke kalubalantar nasarar da gwamnatin Isra'ila ke ta faman yi. Kamar yadda rahoton ya rawaito, an gudanar da wannan binciken ne kan 'yan Isra'ila mutum 3,644 tsakanin ranar 17 zuwa ranar 20 ga watan Yuni, inda masana suka bayyana cewa kuskuren da zai iya samuwa a ƙididdigar bai wuce 2.2% ba a cikin matakin inganci na kaso 99. Wanda a taƙaice dai, gaba ɗaya wannan binciken ya fito da hoton yadda kokonto da rashin yardar al'umma ke ci gaba da karuwa a cikin ƙasar. Ga yadda alƙaluman suka kasance. Kaso 92.1 na 'yan Isra'ila da aka yi binciken a kansu sun tabbatar da cewa babu shakka Iran ce ta fito a matsayin wanda ta yi nasara a wannan yaƙin. Kaso 82.9 kuma sun ce wannan yaƙin ya raunata tsaron ƙasar Isra'ila na dogon lokaci. Sannan kaso 86 ba su ji daɗin yadda sakamakon yaƙin ya kasance ba. Kaso 72.5 kuma ba su gaskata kalaman Netanyahu ba, inda ya ce ƙasar ta samu gagarumar nasara tare da kawar da barazanar da ke fuskantar wanzuwarta. Kaso 88 kuma sun amince gwamnatin ƙasar ta gaza cimma burinta a yaƙin, ko kuma ta samu nasara ne a wasu 'yan ƙananan abubuwa. Wanda masu sauraro, wannan sakamakon binciken yana nuna yadda tazarar fahimta ke ci gaba da faɗaɗa tsakanin abin da gwamnati ke faɗa a matsayin nasara a rikicin da kuma abin da talakawan Isra'ila a nan gani. Kuma a nan za mu yi wata tambaya. Shin kuma kuna ganin Isra'ila ce faɗuwar wasu a wannan yaƙin, ko ku har yanzu da sauran kwanto? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Ana tsaka da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a Switzerland, wato Jagorori na ƙasar Iran ƙarƙashin Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokoki na Iran, suka ƙaurace ma wurin tattaunawan da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ke jagoranta. Daman da aka zo gaggaisawa, shi ministan harkokin wajen Iran ya maƙi gaisawa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator JD Vance. To amma tattaunawan an ce yana yin kyau. Me yasa jami'an Iran suka janye? Sun janye ne saboda wani rubutu da shugaba Trump ya yi cewa zai kai ma Iran hari idan har bata daina taimaka ma ƙungiyar Hezbollah ba. To, ƙasar Iran ta ga kuma a cikin yarjejeniyar da aka yi hadda batun Hezbollah, an ce Isra'ila za ta janye daga kudancin Lebanon. Amma sai ma kai hari take, Iran ɗin ta haƙura ta zo tattaunawa. Ga kuma irin rubutun da shugaba Trump zai yi, banda irin kumfan baki da zazzare ma Isra'ila da ido da shugaba Trump ya yi, kuma zai zo ya wannan. To yanzu Iran ta ce sai Trump ya bada haƙuri, na biyu sai sojojin Isra'ila sun janye daga kudancin Lebanon. To an ce kafafen yaɗa labarai sun ce mataimakin shugaban Amurka ya kira Trump ɗin, ya mai magana, shi Senator JD Vance, kuma zai ma ba da haƙurin, zai ba da izinin a janye sojojin Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma za mu ga shin in ya ba da izinin za su janye ko ba za su janye ba, saboda shugaba Trump ya ƙosa a ƙarshe wa'innan harkokin, duk da an yi signing memorandum of understanding, wato MOU na farko. Yanzu negotiation ɗin akan harkokin ne gaba ɗaya aka fara. Ga kuma tsaiko da Netanyahu yake ta kawowa, sai ya kawo matsala a cikin wannan abin. To yanzu Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce yana iyakan ƙoƙari da ministan harkokin wajen Qatar akan daidaita lamarin a ci gaba.
Delegates ɗin ƙasar Iran sun fice a zauren da ake zaman tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran tun kafin a gama tattaunawa, kuma a lokacin da sun ka fice babu wanda ya san dalilin da ya sa sun ka fice a daidai wannan lokacin. Kamar yadda za ku gani, za ku ga shugaban ƙasar Pakistan yana, Prime Minister Pakistan yana mamakin yadda suke ƙoƙarin ficewa daga zauren ba tare da wani dalili ba. Shi ma mataimakin shugaban ƙasar America JD Vance shi ma yana mamaki. Sannan daga ƙarshe za ku ga da mataimakin shugaban ƙasar America da shugaban sojojin Pakistan da Prime Minister Pakistan suna zuwa suna tattaunawa akan wani dalili ne yasa wakilan ƙasar Iran za su ce kawai sun tashi daga tattaunawa ba tare da an kai ƙarshen tattaunawa ba. So kamar yadda kowa ya sani, ana gabatar da zaman tattaunawa tsakanin Amerika da ƙasar Iran a ƙasar Switzerland, wanda wakilan ƙasar Iran da Amerika da shugaban ƙasar Pakistan duk sun halarci wannan taro. To ana cikin wannan zaman tattaunawa ne kawai Donald Trump, shugaban kashe, shugaban ɓarota, kawai ya je ya yi posting a Truth Social yake cewa muddin Iran ta kuskura ta sake rufe mashigin Hormuz, to zai kaddamar da munanan hare-hare a kanta, waɗanda ma ko a kwanakin baya bai kaddamar da irin waɗannan hare-haren ba. Sannan ya ce idan Hezbollah ba su daina kaima ƙasar Isra'ila hari ba, to zai bambame ƙasar Iran fiye da yadda suke tsammani, fiye da irin yadda ya kai mata hare-hare a baya. Ya yi barazana da nunawa Iran cewa shi yake riƙe da kambu, ko kuma ya yi wannan posting ɗin ne don ya nuna wa duniya cewa har yanzu su suke juya wannan yarjejeniya da ake, su suke juya wannan tattaunawa da ake yi. Iran ce take bin abubuwan da suke buƙata, ba wai su ne suke bin abubuwan da Iran take buƙata ba. To yana yin wannan posting ɗin sai aka yi wa shugabannin wakilan ƙasar Iran signet, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisa, da kuma foreign minister Said Abbas Araghchi da sauran delegate. Suna ganin wannan rubutun da ya yi da barazanar da ya yi, kawai suka tashi ba sanarwa, ba su sanar da kowa ba, ba su ce ma kowa ga dalilinsu ba. Sun ce kawai su za su fice, ba za su zanna a yi wannan tattaunawa ba. Kowa ya san ƙasar Iran kaifi guda suke. A halin yanzu dai wannan tattaunawa da ake ganin cewa kamar za a cimma wani abin kirki, Donald Trump ya ruguza ta, kuma kowa ya san Iran ba ta ɗaukar reni.
Wannan bidiyon shine daidai lokacin da shugabannin ƙasar Iran Suke barin gurin tattaunawar da ake yi yau a ƙasar Switzerland, wanda idan kun lura za ku ga shugaban ƙasar Pakistan yana ƙoƙarin ya sasanta ko kuma ya ji menene dalilin da yasa za su bar gurin. Sannan ga mataimakin shugaban ƙasar Amurka shi ma JD Vance yana tunanin me yasa za su tafi. Saboda haka a lokacin ma ba su san ma dalilin da yasa shugabannin ƙasar Iran za su bar gurin ba, sai bayan sun bari suke sanarwa cewa ga dalilin da yasa suka bar gurin. Amma me yasa Donald Trump yake yawan irin waɗannan maganganu masu yamutsa hazo? Donald Trump yana irin waɗannan maganganu ne saboda ya nuna cewa har yanzu su ne da control, yana so ya nuna a duniya cewa ba su gaza ba, sannan har yanzu su masu ƙarfi ne. To yana so ya wannan dabaru ne domin jan hankalin duniya ta yi tsammanin a'a, su ne suke control ɗin wannan tattaunawa, kuma har yanzu Amurka da ƙarfinta, wanda dabaru ne na yaƙi da ake yin su. Abin da Donald Trump ya faɗa, idan baka sani ba, shine ya ce zai ci gaba da kaiwa ƙasar Iran hari idan har Hezbollah ba su daina kaiwa ƙasar Isra'ila hari ba. Sannan kuma idan har ƙasar Iran ta sake ta rufe hanyar Hormuz, to zai kaiwa Iran hari mafi muni wanda zai musu muguwar barna fiye da wacce ya taɓa yi musu a baya. Wato ya cika baki sosai yadda ka san ma ba a taɓa zaman sasantawa da shi ba. Ya ci gaba dai da yin waɗannan maganganun da ya saba yi a baya. Sannan yau an ji tashin wani abu ya fashe a babbar matatar gas da ke ƙasar Qatar, duk da dai har yanzu labarai ba su tabbatar da menene ya fashe ba, amma ana zuba ido a ji menene ya fashe. Ɗan Shuwa Data Shop sun zo muku da sababbin tsare-tsare na siyan data, za su ba ku 5 gig a naira 1500. Ku sauke manhajar.
Wato idan ba ku manta ba, an yi niyan fara tattaunawan MOU ranar Juma'a da ya gabata. Amma saboda hararen da Isra'ila ta kai ma Lebanon ya dakatar, Iran ta ƙi rufe Strait of Hormuz. So yau sai aka je fara tattaunawa akan wannan MOU din yadda da a cimma yarjejeniya. Safiyar yau haka kawai Donald Trump ya tashi, kawai ya ɗauki wayansa ya dinga danne danne akan cewa Iran ya zama dole ta amince da yarjejeniya, in ba haka ba za su ci gaba da iya maganan nan ya bata ma Iran rai. Sun je wurin, me yasa suka tafi? Sun tafi ne domin suna ma duniya cewa su fa suna son zaman lafiya, amma ba su son zaman lafiya a ƙarƙashin renin wayo. Ba zai yiwu ka rena mu don muna son zaman lafiya ba, ka gane? Suka je suka bayyana, aka zauna akan da a tattauna akan cewa shi JD Vance da mukarrabansa da Pakistan da kuma waye akan cewa magana akan tattauna nuclear weapon. Iran ta ce a'a, ba za mu taɓa tsallaka wannan fagen ba. Abu na farko da an fara tattauna a nan wurin shine yaya ne yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon tukunna. Lebanon ne farko, ba magana a shiga nuclear ba a gama da Lebanon ba. Su kuma Amurka sun zo da niyyar a shiga tattauna nuclear ne. Wato Amurka ko da neman gaba take so, Iran suna da lissafi, gaba take nima ta juya abin. Iran kuma suna da lissafi, sun san me ya kawo su, sun san me suke yi. Ba zai yiwu ba. A MOU ɗin nan ba ɗaya na farko shine Isra'ila da Lebanon, ƙawayenmu, sai an tsagaita wuta a kansu. Shine abin da kuma muka zo mu tattauna. Amurka kuma ba akan shi suka zo su tattauna ba, ka gane? Aka gama bulum-bulum, suka zo su JD Vance ma suka zo, Iraniyawa suka ki, suka nuna kamar ma ban san yana wurin ba. An gama magana, tunda ba a cimma yarjejeniya ba, wayannan ga abin da ya kawo su, wayannan ga abin da ya kawo su. Aka ce to a ɗauki hoto a yi bayani. Wato idan in ka lura, Iran sun fahimci tattaunawar sulhun nan Amurka tana yin sa ne ba wai dan tana so a cimma wannan yarjejeniyar da yake cikin MOU din ba. Tana yi ne domin ta nuna ma 'yan ƙasanta cewa su ne in charge, su ne har yanzu suna power, saboda a ga Donald Trump a matsayin kaman eh, har yanzu shine in charge, eh, shugaban ƙasar mu yana abin da ya kamata, saboda zaɓen da zai gabata. Iran sun fahimci haka. Ba zai yiwu a musu wasa, a rena musu wayo da hankalinsu don a nuna ma Amurka kamar wani abu na faruwa, ko kuma a nuna ma duniya kamar Amurka tana abin da ya kamata ba. A'a, suka ƙi shiga hoton. Ku yi hoton ku, ku yi speech ku, suka tattara suka tafi suka ba su wuri, tunda abin da ya kawo ba a zauna an yi magana akan shi ba. Iran suka juya suka tafi, ba za su yi zauna na sulhun ba. Hakan ya sa Amurka ta kunyata, instead Iran ta kunyata. Kaga psychological warfare, yallaɓai. Yaƙi yanzu har yanzu yaƙin ake, amma yaƙin ƙwaƙwalwa yanzu ake yi. Watan izza ne, Amurka tana so ta nuna cewa ita na da izza, Iran kuma tana so ta nuna mata cewa ƙarya ne, mu mun fi ki izza. Wato part ne na yaƙi, ka siya mutunci, kima. Wannan yaƙin da yanzu ake, an tsagaita na sojoji, an shiga yaƙi ne domin kwatan kiman ka idon kowa a duniya. Damuwar Amurka su kaskantar da Iran a idon duniya, su kuma damuwar Iran nuna musu cewa ba ku kai ba, ba ku isa ba. Yaƙin da ake kenan duk part of geopolitics ne, ka gane?
Wato negotiation, in an zo tattaunawa, inda kullum ake rena Afirka kenan a idon duniya. Ba su iya nuna izzansu a wurin yaji tattaunawa ba, ba su iya ba, ba su iya ba. Ba a iya siyasan duniya ba, hatta ka koyi yanda in an zo zaunan sulhu a mutunta ka, ka tsaya akan gaskiya amma a mutunta ka. Dan kana son zaman lafiya, kar ka ɗauki reni, na da muhimmanci. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ana can ƙasar Switzerland ana zaman tattaunawa, wato na kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Jamhuriyar Musulunci. An je ana wannan zama, kawai sai mahaukacin kare ga botari wai ya rubuta cewa ko Jamhuriyar Musulunci ta yadda da dukkan bukatunsa ko kuma ya ci gaba da bambare ta. Nan take Abbas Araghchi ce, ina, Jamhuriyar Musulunci ba a mana barazana, duk dukkan jinmu ba matsoraci ba ne, mutuwa ba baƙorin wace. JD Vance da kuma shugabanni na Pakistan suka taso suka ce, dan Allah ku zauna. Suka ce ina, madalar Jamhuriyar Musulunci. Allah ka ba mu irin wannan nasara a ƙasar mu Najeriya. Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka ba mu tsaro. Amin su amin. Jama'a dinga cewa amin.
Da zafi zafinta an zo wajen, kuma daman na san za a zo wajen. Wato dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fice daga cikin filin taron da ake tattaunawa tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci. Me yasa? Me dalili? Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fice ne saboda barazanar da Donald Trump ya yi. Wato Donald Trump a shafinsa na Twitter ya saki wasu maganganu wanda yake cewa idan Iran bata dakatar da mutanen Lebanon ba, wato Hezbollah ba, daga kai ma ƙasar mamaya hare-hare ba, to za su kai wani mummunan hari kan Jamhuriyar Musulunci ɗin, wanda ma ya fi na baya, irin wanda suka kai a satuttukan da ya wuce, to sai ya fi wannan tsanani idan ba su dakatar da wannan ƙungiyar ba. Abin da ya faɗa kenan. To wannan dalilin yasa Jamhuriyar Musulunci ta fice daga filin taron, daga ɗakin taron. Da haka yanzu komai ya lalace. Ku menene ra'ayin ku? Me kuke gani? Tufa da zafi zafinta, Donald Trump dai ya yi nasara akan Jamhuriyar Musulunci. Nasarar ita ce ya samu ya lallaba su, sun yarda, sun amince, sun ma je yanzu haka suna Switzerland. Wannan taron da suka ce sun fasa, to sun je yanzu haka tawagar Jamhuriyar Musulunci ta isa Switzerland, wanda shi ma mataimakin shugaban ƙasar Amurka yana Switzerland, za a yi wannan tattaunawar. Wanda Pakistan da Qatar su ne 'yan tsakani, wato su ne 'yan sasanci, su ne 'yan dannan ƙirji. A naku tunanin, me kuke ganin zai iya faruwa? Ku dan faɗa mana ra'ayoyinku kafin sakamako ya fito. Kuna ganin za a yi nasara ko kuma yaya za a yi baran-baran? Da zafi zafinta an zo wajen, kuma daman na san za a zo wajen. Wato dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fice daga cikin filin taron da ake tattaunawa tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci. Me yasa? Me dalili? Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta fice ne saboda barazanar da Donald Trump ya yi. Wato Donald Trump a shafinsa na Twitter ya saki wasu maganganu wanda yake cewa idan Iran bata dakatar da mutanen Lebanon ba, wato Hezbollah ba, daga kai ma ƙasar mamaya hare-hare ba, to za su kai wani mummunan hari kan Jamhuriyar Musulunci ɗin, wanda ma ya fi na baya, irin wanda suka kai a satuttukan da ya wuce, to sai ya fi wannan tsanani idan ba su dakatar da wannan ƙungiyar ba. Abin da ya faɗa kenan. To wannan dalilin yasa Jamhuriyar Musulunci ta fice daga filin taron, daga ɗakin taron. Da haka yanzu komai ya lalace. Ku menene ra'ayin ku? Me kuke gani?